Wa'azin matasa na jihar Adamawa, Malam Awwal, me second name nashi na? Yawwa, Malam Awwal Tukur, ka zo, ga matasa nan suna so su saurari bayananka. Wannan shine ciyaman na dukkan matashi na jihar Adamawa a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, shine shugaban wa'azi na matasa. Allah ya ma jagora.
الحمد لله، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna ƙara godiya ga mahaliccinmu Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwarmu da tahowa wannan babban birni na Ganda, ƙaramar hukumar Gombi, gari mai zurfin tarihi, wanda in kana tahowa a hanya ba za ka yi tsammanin akwai garin ba, sai in ka shigo cikin garin ka ga kaman kana birnin Madina ne. To muna roƙon Allah ya ƙara wannan gari albarka, Allah ya ƙara ƙaramar hukumar Gombi albarka. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi gaskiya. Nassin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Afala yarawna anna na'til arda nanqusuha min atrafiha afahumul ghalibun." Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, shin mutane ba sa gani ne yadda muke zuwa wa ƙasa, mu riƙa tauye ƙasan kaɗan kaɗan kaɗan, musulunci yana ci, inda ma baka yi tsammanin da musulman ba sai ka je ka ga musulman sun taru sosai. To kun ga ga wannan gari na Gan Alada, Ganda kai afwan, wanda duk wanda ya zo ya ga wannan gari, to gaskiya zai ƙara samun natsuwa sosai, zai ƙara mai da hankali wajen tsayuwa ya yi addini domin Allah. Domin wannan wuri ga ‘yan uwanmu nan Allah ya ajiye su a wannan wuri, kuma sun yarda sun gamsu da su zauna a nan. Yanzu inda mutumin wannan gari zai tafi garin Gombe, kaga dai bakin hanya ne. To duk daɗin da zai ji a Gombe, sai ya riƙa farin ciki yana murnan ina ma da ya samu mota ya dawo gida. To kaga yadda Allah ya ajiye shi kenan kuma ya gamsu da haka. To mu da muke ganin muna bakin hanya, inda za mu tafi headquarter wannan ƙasa, babban birnin tarayyan Abuja, wa'azi, to inda aka kwana aka wayi gari sai kaga kowa yana Allah Allah a yi addu'a ya kamo hanya ya dawo gida. To kowa da inda Allah ya ajiye shi. To addinin musulunci duk wanda ya tsaye ya yi ta da kyau a duk inda yake, to Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ɗauke shi ya sanya shi cikin gidan aljanna ta Firdausi. Da haka wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiya mai wa'azin musulunci da Allah ya nufi marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa sama da shekaru 40 da suka gabata. To malam ba ƙaramin aiki yayi ba, muna roƙon Allah ya kai haske cikin ƙabarinsa. Fi sabilillahi, yadda muke tahowa akan hanyar na akarmakumullahu, in ka lura za ka ga mata da yaran mata a gefen hanya da hijabi a jikinsu. Tasirin wannan wa'azi ne. Dan a da a cikin gari, ni a girmana na tashi na ga 'yan mata a gari suna yawo babu hijabi a jikinsu. Kun ga ma kana lillahi yattasil. Duk abin da ake yin shi dan Allah shi yake ci gaba. Abin da ba dan Allah ake yi ba, ba zai ɗore ba. Da haka waɗannan jagorori namu wallahi ba mu da haufi, ba mu da kokonto akan gaskiya suke tafiya. Dan in ba akan gaskiya suke ba, da abin ya koma baya. To don haka ‘yan uwana matasa, mu taso mu fahimci kiran wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ƙungiya ce da take kira a fahimci Allah, a san tauhidi. Yanzu mu dubi misalan da shi Malam Adamu ya bamu.
Yadda Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki yake tsara al'amuransa. Kowa dai da ka gan shi a nan duniya, wallahi da rabansa da Allah ya ajiye mishi. Kuma mutum ba zai taɓa mutuwa ba sai ya ci wannan rabon. Inda Allah ya ajiye ka nan za ka zauna, rabonka nan za ka ci rabon. Ran da mutum ya gama cin rabon shi, to shi kenan ya gama, ba zai ci na wani ba, a ranan zai bar duniya zai mutu. To me na gaggawa? Da haka mu matasa mu tashi mu yi karatu. Waɗannan mutanen da Allah ya ajiye su a wannan gari, na tabbata ko da a ce headquarter ƙaramar hukumar Gambi ta ba da gudunmawa wajen ginin wannan masallaci, to da ƙwazon mutanen garin nan na kan gaba sosai. Haka ne? To za ka iya tafiya a cikin birni, ka je ka tarar da masallaci abin tausayi. Akarmakumullahu, wata rana za mu tafi wa'azi a Katsina. Sai muka taho Kano daidai kamar iwar haka magariba ta yi. Sai muka ratse wani masallaci, za mu yi sallar magariba da isha'i kafin mu wuce mu tafi Katsina. Muna shiga cikin masallacin a cikin birnin Kano, a gidan mai ne. Sai muka samu masallaci ne akarmakumullahu, tsuntsaye ne suke gida a cikin masallacin kuma ana sallah. Shimfiɗan da yake ƙasan masallacin duk yayi datti. Muna tare da shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Gire, Malam Zubairu Mahmud Fari. Na ce akarmakallahu bai kamata mu wuce ba, ya kamata mu yi wa'azi a wannan wurin. Sai muka ce a mana iso da mai wannan gidan man. Sai aka ce baya nan, ina wakilinsa? Sai aka haɗa mu da shi. Ka ce to kaga wannan wuri ɗakin Allah ne. Ɗaukakan masallacin nan shine ɗaukakan nan wurin. Ofishinku haka yake daidai da masallacin nan. Sai da muka kira shi muka shigo masallacin da shi. Muka ce to ku ɗauki matakin gyara. Kuma ka sanar da mai wannan wuri lallai ya yi ƙoƙari a ɗau matakin gyara a sa ido. In ba haka ba jarrabawan Ubangiji zai hau kanku. Mu da mun isar da namu. To duk wanda ya shigo cikin wannan gari ya zo dubi wannan masallaci, Allah kamar yadda na faɗa, ko a birnin Madina ne masallacin bai ginu ba? Tsakani da Allah fa. To idan babu haɗin kai za a yi wannan? To ina yaba matasan wannan gari, duk da ban san gudumawan da suka bayar ba, na san da gudumawansu a cikin ginin wannan masallaci. Kuma akwai tsayayyun jagorori. To irin karantarwan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna kenan, wanda ake tarbiyyantar da mu a kai. Mu tashi mu shiga birni, mu shiga ƙauye, mu shiga daji, mu shiga sarari, mu isar da saƙon Ubangiji ba tare da mun gaji ba. Ga malamanmu, ga mu nan muna tafe da su, kuma insha Allahu ba za mu taɓa gajiyawa ba. To don Allah mun yi daidai da waɗanda za su haɗu maza da mata suna tsalle, samarinmu maza da mata da sunan maulidi. Inda taron maulidi ake yi a wannan wurin, to da ba mu da wannan natsuwan da muke da shi. Ko za mu samu wannan natsuwa? A wurin taron maulidi akwai batun a faɗa wa mutum ya yi biyayya wa iyayensa. Akwai batun a faɗa wa iyaye su tarbiyyantar da 'ya'yansu su lura da hatsarin da yake fuskantar mu na ƙalubalen zamanin yanzu. Akwai a wannan wurin? Akwai bayanin maza su nisanci mata? Sai dai ma a haɗa mazan da matan a ce su cure, su tashi. Wai a wurin ibada da ake neman lada. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce ba'idu baina anfasir rijali wan nisa. Ku nesanta tsakanin numfashin maza da mata. Wa ya faɗi wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai aka zo aka haɗa maza da mata wuri guda. Aka ce za a fara taro tun ƙarfe 7 sai ƙarfe 5 na asuba. Fi sabilillahi, yaro wawa doki wawa. Ina aka nausa kenan? To da wannan ake ta lalata mana matasanmu, suke kaucewa hanya. Kaga mutum matashi ne.
Akaramakallahu, cikin bayaninka ka ce bayanin maza su nisanci mata, waɗanne irin mata ne da a nisanta ne?
To, Allahu akbar.
Kun ji Albanin Adamawa kenan. To ba'idu baina anfasir rijali wan nisa, ku nesanta tsakanin numfashin maza da mata. Shine duk namijin da ya kai ya mayyaze, yana iya sanin jinsinsa na ɗa namiji, ga mace can, to kar ku haɗa su wuri guda su zauna suna shaƙan numfashin junansu, matuƙar ba ma'aurata ba ne su, ko ƙanwarsa ce, kada a haɗa su tare. Allah ya sawwaƙa, Allah ya sawwaƙa. Muna tahowa a mota muke tuna wani magana, sai na ba da wani labari. A cikin birni ne malam. Ya ce ƙanwa ce da wanta, akarmakumullahu. Wa'azi da ƙungiyar Izala take ta yi, take faɗin irin wannan illa, suka kasa ganewa, suna ganin 'yan Izala zagin su suke yi. Uwa ce ta shiga ɗaki, sai ta tarar da wa yana lalata da ƙanwansa. Uwar sai da ta tsala ihu, ta fashe da kuka, ta ce me za ta gani, wani irin musiba ne wannan. To sakamakon zagin 'yan Izala, abin da ake faɗa na gaskiya suna ganin ƙarya ne. Sai sa in ka duba cikin Shi'a sai ka samu duk matasa ne a wurin. Me yasa matasa suka je wannan wurin? Saboda an ce za ka iya auren mace na awa guda, za ka iya auren mace na wuni guda, za ka iya auren mace na sati guda, za ka iya auren mace na wata guda. Mu a musulunci kuma in ka auri mace da nufin za ka shekara 100 ka rabu da ita, babu auren. Ga malumanmu nan a zaune. Ba mu da aure da ake sa masa lokaci. Amma 'yan Shi'a sun yarda a yi auren mutu'a. To wannan ya sa samari dama ya ga wata kyakkyawa, bai da kuɗin sadaki, bai da yadda zai, sai ce to bari ya shigo Shi'a shi ma. Ya kawo dubunsa 5 ko 10 ya aure ta na kwana 3, ko a zaman da suke na kwana 10, wai zaman makoki na 10 ga watan Almuharram ɗin can, sai ya aure ta a wannan lokacin. Ba ƙarya muke faɗi ba, ku riƙa sauraron su. In mutum bai da shi mu bashi kasukansu, muna da hujjoji. To mu lura da wannan. Da haka wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, mu matasanta da ake tarbiyyantar da mu, to babu mazinata a cikin mu, babu mashaya a cikin mu, babu ƴan caca a cikin mu. Wai shaye-shaye ya kai mutum kashin ɓera fa, mutum zai je yana sunsuna wai dan ya idanunsa ya bushe, ko mutum ya je sa kansa a cikin shadda, wai shinshina warin shadda shi zai sa ya cake. To fi sabilillahi ina mutum a wannan wurin? Kaga babu. To duk inda zaka samu matasa nagartattu, to wallahi karantarwan Izala ne. Duk inda zaka samu matasa sun lalace, to wallahi ba namu ba ne. In kuma namun ne, to wallahi iyayensu sun sake su ne. Wannan kuma ana samun zakka, dan annabin Allah ma an samu ɗansa ya bauɗe masa. To wannan ba zai zamanto duka kuma gaba ɗaya ba. To muna fata Allah ya taimake mu. Akarmakum Allah, ina cike da farin cikin ganin yadda wannan gari yake. Ban taɓa zuwa ba, zuwa na na farko kenan. Kuma ina fata Allah ya ƙara wa matasanmu na wannan gari albarka. Mun ji daɗi sosai, mun yi farin gani. Insha Allahu wata rana sai mun kawo ziyara a kwamitance na wa'azin matasa cikin wannan gari. Mu zo mu gana da 'yan uwanmu matasa, mu ba su shawarwari, su ba mu shawarwari. Dan duk mutumin da ya iya gina wannan masallacin a nan, to ya cancanci ka zo ya baka shawari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Dan sauran lokaci. To alhamdulillah, yanzu za mu kira malaminmu na ƙarshe ko kuma na kusa da ƙarshe. Yanzu ɗin? Asha. To jama'a, Bahaushe ya ce wai laifin daɗi. Allahu akbar. To Ubangiji Allah ya mana dace da abubuwan da muka ji, Allah ya ba mu ikon aiki da su, Allah ya sanya mana a mizanin aiki gobe kiyama. Addu'o'in da aka zazzagawa manyan mu magabata da jagororin mu a wannan guri da matasan mu, Ubangiji Allah ya karɓa mana. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Musamman Yadda na yi farin cikin ganin sarakuna na wannan yanki sun cinyo cincirindo guda biyu gaba ɗaya suka zo suna wannan wurin suna sauraron kalimar Allah. Kuma Allah madaukakin sarki cikin ikonsa sai na ga wato matasan sarakuna ne. Ka san kenan Allah in ya tsawaita mana rayuwar wayannan, za a yi ruwan musulmai na haƙiƙa wannan yanki. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara musu daraja da ɗaukaka, Allah ya ƙara musu tsaro da kariya da mu gaba ɗaya. Za mu taƙaita don gabatar da sallah, lokaci ya yi, ladan ya zo ya gabatar da kiran sallah, a ci gaba da sallah. Allah ya.